مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara kewayo da mu zaman wannan karatu na littafin Muwatta ta Imam Malik, alimul Madina. Allah ya ƙara yadda gare shi. Shekara 300 da wani abu yau Allah bai ɓoye wannan littafi nasa ba, kamar ma Allah yana ƙara bayyana masa alkhairin aikin da ya so. Da ka ai aiki na ƙwarai, babu shakka Allah tabaraka ta'ala zai karɓa. Idan an yi aiki dan Allah, Allah yana karɓar aikin kuma yana wanzar da shi ko da baka nan. Zamanin Imam Malik akwai waɗanda suka rubuta muwadda muwadda. Akwai littattafai ma da akan kira al-muwadda'at. Muwadda'at ba ma muwadda guda ɗaya ba, muwadda iri-iri. Sai aka zo ga Imam Malik, to wane fa yayi littafin muwadda irin taka, wane yayi muwadda shi ma, wane ma yayi muwadda. Imam Malik sai ya ce ai ma kana lillahi dama wattasala. Duk wanda yayi dan Allah, to Allah zai dawwamar da abun kuma abun zai dore. Saboda in sun yi dan Allah, Allah sai ya karɓa. In ba dan Allah suke ba, ba ma za a ƙara jin duriyar tasu ba. A muwadda'at ɗin da ake da su wajen guda 60 da wani abu da ake lissafawa, babu wadda kake ji in an ce muwadda kawai kan Imamu Malik kake tafiya. A daidai lokacin sarkin yake ce masa, zan ɗauki shi Abu Jafar al-Mansur, zan ɗau littafin muwadda in rataya a bangon Ka'aba, cewa duk mutanen duniya musulmi da littafin ka za a dinga dogara wajen ba da fatawa. Sai ya fashe da kuka, ya ce me aka yi aka Imamu Maliku? Ce sahabban manzo Allah sun tarwatse a duniya, iya wanda na samu hadisan su takaitattu ne, a kyala mutane kowa su samu hadisan da suka inganta daga wajensu. Babu son zuciya a cikin lamarin, dan Allah akai kawai. Sai gashi Allah ya karɓa. Shi yasa a yi komai da za a yi saboda Allah. In har an yi dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓa, tare da wahalar da Imam Malik ya sha. To muna cikin babun da yake bayani akan bai zahabi bil fiddati tibran wa ainan, siyar da zinare da siyar da azurfa, ko siyar da zinare da azurfa a lokacin da suke dunkule ko a lokacin da suke gari. An yi bayani a baya hadisin da muka karanta na Nafi'u daga Abi Sa'id al-Khudri daga manzon Allah, wanda Annabi sallama yake cewa kada ku sai da zinare da zinare sai daidai wa daida, kada ku yi ƙari akan kuɗin dinare. In dai dinare ne, to ku sai da shi daidai wa daida. Kar ku sai da azurfa da azurfa sai daidai wa daida. Amma kwa iya siyan zinare da azurfa da dumi da tafaduli. An yi bayani tun a wancan satin da ya gabata ko manzo Allah ce kar ku sai da abin da yake kuɗi hannu da wanda yake sai a nan gaba za a yi wannan. Wa haddathani an Malikin an Humayd bin Qais al-Makki an Mujahid annahu qala kuntu ma'a Abdullah bin Umar فجاءه صائب فقال له يا أبا عبد الرحمن إني أصوب الذهب ثم أبيع الشيء من ذلك بأكثر من وزنه فاستفضل فأستفضل من ذلك قدر عمل يدي. فنهاه عبد الله عن ذلك، فجعل السائغ يردد عليه المسألة وعبد الله ينهاه حتى انتهى إلى باب المسجد أو إلى دابة يريد أن يركبها. ثم قال عبد الله بن عمر الدينار بالدينار والدرهم بالدرهم لا فضل بينهما، هذا أهد نبينا إلينا وأهدكم إلينا وأهدنا إليكم. Wannan hadisi Ubaidillah ya ce ya karɓa daga Imam Malik, shi daga Humayd bin Qais al-Makki, shi ko daga Malam Mujahidu, malamin nan kasaitacce wanda yana cikin sujada Allah ya ɗauki ransa, shine Malam Mujahidu. Annahu qal, Malam Mujahidu ya ce kuntu ma Abdullahi bin Umar, na kasance ina tare da Abdullahi dan Umar. Wannan ya nuna maka shi menene?
Tabi'i ne, yana tare da Abdullahi dan Umar, wato malaminsa ne Abdullahi dan Umar din. Yace muna tare da shi, faja'ahu sa'igun, sai mai kera azurfa ko mai kera zinare sai ya zo wajen Abdullahi dan Umar yana zai nemi fatawa. Suna tare da malam, ga kuma mai karɓar fatawa ya zo. As-sa'ig shine mai aikin zinare, ya narka dinare ya mai da shi wani abu daban, ko ya narka azurfa ya mai da ita wani abu daban, shine as-sa'ig. Akwai wanda ake kira mai al-haddad. Haddad shi kuma haddad shine wanda yake narka bakin ƙarfe. Bakin ƙarfe, ba zinare ba, ba azurfa ba, bakin ƙarfe, haddad sunansa. To wannan akwai kuma addabag. Dabbag, me ake kira dabbag? Majemi, wanda yake jeme fata. An fahimta? To wannan as-sa'ig mai tsara, mai rina, mai narka azurfa yayi wani abu da ita, mai narka zinare ai dan kunne, ai sarƙa, ai awarwaro da shi. Sai zo gurin Abdullahi dan Umar. Me ya kawo shi? Qala, sai ce, ya aba Abdullahi, ya Abu Abdullah. Alkunya ce tawa ta Abdullahi dan Umar, alkunyarsa ce. Sai ce da shi, inni asugu zahaba summa abi'u shay'a min zalika bi aksara min waznihi. Ni sana'ata ina kera azurfa da zinare, amma idan na kera azurfar ko zinaran sai in sayar da ƙerarren zinara da nai da zinaran da ba a ƙera ba, amma sai in ɗora kuɗi, sai in ɗora wancan wanda ba a ƙera ba, nauyinsa ya fi wanda aka ƙera ɗin daraja. Misali, yakan narka dinare kamar dinare 3. Idan ya narka dinare 3 sai ya yi sarƙa da shi. An fahimta? Idan ya gama sarƙar, wanda yake son wannan sarƙar sai ya zo ya bashi dinare 4 wanda ba a narka ba, sai ya bashi dinare 4, sai ya karɓi ƙerarriyar sarƙar da aka yi ta da nawa? Dinare 3. Wannan ita ce sana'ar. Allah ya sa an gane. An fahimta? Ya ce to wannan ita ce sana'ata. Shi ne fa astabdilu min zalika qadara amali yadi, ina ƙara dinare ɗayan nan a misalin da na bayar, kwatankwacin dinare ɗayan nan da nake ƙarawa ina yi saboda wahalar da na sha wajen ƙera waccan sarƙas. Da Allah an fahimta? Ai sana'arsa ce ko? Sai ƙera, to ya ɗauce a ƙara dinare ɗaya a kai don waccan wahalar ta me ta sana'ar da yayi, shine amalu yadihi. Allah ya sa an gane. Fa nahahu Abdullahi an zalika, sai na Abdullahi dan Umar ya ce kada kai haka, saboda manzo sallama ya ce la tabi'u zaba bi zabi illa mislan bi mislin. Karatun mu na satin da ya gabata, kar ku sai da zinare da zinare sai ne daidai wa daida, wala tashfu ba'daha ne ala ba'din, kar ku ƙara wani abu akan wani abu. Saboda haka Abdullahi dan Umar kawai sai ya ba da fatawa cewa kar ka saki wannan abu da kake, annabi ya hana, kar ka saki. Kaga yayi masa bayanin me ina ƙarawa ne ba don wani abu ba, don wahalar da na sha nake yi. Faja'ala as-sa'igu yuraddidu alaihi al-mas'alata, wannan mai ƙera makeri sai ya sake dawowa ya ce akar makallahu, ko dai ba fahimci abin da na faɗa ba ne, ina nufin in na ƙera wahalar da na sha ita nake ɗora wa ladan dinari 1 misali, sai abin dinari 4 a maimakon dinari 3 a misali. Sai ya ƙara maimaita masa ita. Wa Abdullahi yanhahu, Abdullahi ɗan Umar yana cewa kar ka ƙara, babu kyau. Hatta intaha ila babil masjidi aw ila dabbatin yuridu an yarkabaha, har sai da suka zo daidai ƙofar masallaci da zai shiga, ko ko ya zo bakin dabbar da zai hau, raƙumin ko dokin ko jakin da zai hau, yana masa tambayar yana bashi amsa. Ina misali, Irin a ce malamin ya fito daga gida za ta masallaci, yana tambayarsa akan kallon ai abu kaza ne ya taso, yana ba shi amsa ana tafi har aka zo bakin masallaci ya shiga masallaci, ko kuwa har aka zo bakin inda zai buɗe motarsa ya shiga, ita ce abin hawa, yana gaya masa kar ka sake wannan abu da kake ba daidai ba ne, ka daina. Yana akar baka Allah fahimta ta ce fa ba ai ba. Ka san mutum da ka bashi fatawa bai gane ba ko bai ji daɗin ta ba, sai ya ƙoƙari ya kwalliyantar da ita, wai dan dai ka bashi ƙofar da yake me yake da buƙata. Wallahi dan Umar yana ƙara jaddada masa ba daidai ba ne, ka daina. Sun maƙala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi a ƙarshe final decision da zai gaya masa, sai ya ce ad-dinaru bid-dinari wad-dirhamu bid-dirhami la fadala bainahuma. Dinari da dinari da dirhami da dirhami ba fifiko a tsakaninsu. Da kai da kake da ƙerarren dinari da ni da nake da dattin dinari, duk matsayinsu ɗaya. Saboda haka babu fifiko, babu fifiko a cikinsu. Da kai da kake da naira ka sabuwa da ni da nake da naira ta tsohuwa, babu me, babu bambanci. Ba maganar ka bani 10,000 sabuwa yan naira ɗari ɗari in baka 12,000, tsantsar riba kenan, haramun ce. A dirham bid dirham, kuɗi da kuɗi, ba in dai irin su ɗaya, jinsin su ɗaya, sunanta naira, to ba bambanci. Da Allah an fahimta? Haza ahadu nabiyina ilaina. Allah dan wani ce wannan abin da na gaya muku shine tsarin annabi a gunmu, shine ma'ana ahadu, ba yana nufin zamani ba. Wannan shine tsarin manzon Allah mu a wajenmu, haka ya tafi yabanmu. Wa ahaduna ilaikum, ku shaida mu ma shi muka tafi muka bakku akai. Yadda annabi ya gaya mana mun gaya muku, haka muka riƙa daga manzon Allah. Ba bambanci tsakanin zinare da zinare ko azurfa da azurfa. Naka a tsakanin kuɗi da kuɗi in jinsin sa ɗaya babu bambanci. Ba magana ga 'yan naira dubu dubu na 100,000 zan baka 'yan naira ɗari dan naira biyar biyar ko 'yan goma goma na 120,000 in za a canja, to babu kyau, ba a yi. An fahimta? Wannan hadisi a taƙaice abin da yake ƙara jaddada mana cewa baya halatta a fifita dinari akan dinari ko wani nau'in kuɗi da nau'in kuɗin da suke iri ɗaya, da riyal kaza da riyal kaza duk ɗaya ne. Wannan manya ne riyal ɗin ko ‘yan dubu dubu ne, wannan ko ‘yan riyal ɗai ɗai ne. In za a yi canji sai ga ana yi da tafaduli, baya halatta, baya halatta, haramun ne. An fahimta? Haka kuma yana koya wa ɗalibi idan zai yi tambaya ya tambayi gaskiyar abin da yake faruwa da shi. Mutum zai tambaya wani wai shi mai wayo ne, sai ce wai mutum ne ya aikata abu kaza. A to mutum wanne? Shi mai ba da fatawa ko mai amsa fatawa yana amsa fatawa gwargwadon mutum ne. Amma ka bashi a majahuli zai ba da amsa majahuliya ta yi ko ba shi ne matsayinka ba, ba shi ne matsayinka ba. Wanda zai ba da fatawa zai kalluwa zai ba fatawa sai ba shi fatawar tare da shi. Shi yasa kusan ake ganin kure na irin fatawoyin da akan yi a gidajen zamani na muwasalat. Mutum ba a gan shi ba, ba a san halin da yake cikin bugu ya tambaya akan wani abu da yake na mu'amala da yake ya shafe shi personally, sai a ce za a ba shi amsa kuma da take ta gama gari. Ta yi ba haka ba ne ba. Abu Hanifa Allah ya kare da gare shi, wani sarki da ranar Allah sai afkawa iyalinsa, ana azumi. Shi ne ya fito fada, tsoron Allah ya kama shi, ya ce to da malamai me fatawa, ya za a yi ga abin da ya aikata? Suka ce to ai Allah ya faɗa abin da ya kamata kawai yanzu ciyarwa za ka yi, ka ci da miskini mai 60 ko ka yanta bawa. Shi ke abin da za ka yi kawai. Shi ne ya ji bai nutsu ba, sai ce a sake tambaya. Aka sake bincika har sai da aka zo kan Abu Hanifa. Ana gaya Abu Hanifa sai ce wa ya aikata? Sai aka ce ai sarki ne abin ya faru a kansa. Sai ce to kafararsa azumi 61. Me yasa za ka yi? Ce saboda matsayinsa. Idan ka ce ya ci da mutum 60, to dama mutum ne suke ci abinci a gidan sarki?
Kaga kenan ba zai me ba, ba zai daina wannan abun da yake ba. Ko an sa wancan abun ne dama me dan ta'aziri ka ji a jikinka. To yanzu ka ce yan tabawa, dama ga bayin nan me birjik a gidansa, dan ya ce kai wani yana yanta ka, zai ji wani abu. To amma an ka ce yayi azumi 60, shi ne zai ɗanɗana masa me, zai ɗanɗana kuɗarsa, sai gane abin da ya ba daidai ba ne. Sarki ce yanzu na ji fatawa da yake shi ma na Allah ne. To wannan ita ce fatawa ta. Shi yasa idan za a yi fatawa to sai a duba kuma me wane ne. Kaman ka duba Ta'tirul Anam, littafin fassarar mafarki, yakan fassara mafarki a majahuli, amma kuma me sai an ga waye mafarkin. Wani ya zo ya ce da Hassan al-Basri ya gan shi a kan Ka'aba yana kiran sallah, sai ce maka za ka tafi. Sai wani zai ce na ganna a kan Ka'aba ina kiran sallah, sai ce sata za ka yi a kama ka. Allah gafarta malam, mafarki iri ɗaya mutane daban-daban, fassara daban-daban. Yace ƙwarai kuwa. Eh, shi wancan da ya ga yayi kiran sallah a kan Ka'aba, a ai salihi ne, bawan Allah ne, mutumin kirki. Saboda haka wa'azzin fin nasi bil hajji, to ne wannan kiran sallar da yake aikin haji zai tafi bana. Allah ya sa ni ma in tafi. Kaga ya ce aikin haji zaka tafi. Shi kuma wancan da aka yi ya ce ai ba ku ganin sa, ai ba mutumin kirki ba ne. Fa azzana mu'azzinu ya ayyatuhal iru innakum lasariquna. Shine wannan kiran sallar da yayi alama ce ta cewa sata zai yi kuma a kama shi, kuma duk haka zai ta faru da shi. Kaga mafarki iri ɗaya, fassara ne daban-daban. Shi yasa sai an kalli waye tambayar, sai kuma a ga to amsar da za a yi me za a bayar. Wannan shi yafi daidaita. Banda yanzu da ilimin ya zamanto gashi nan kwando kwando, ko kowa abin da ya ga dama zai zo ya faɗa, sa kowa ya bugo ma ya tambaya a bashi amsa, mutum miliyan 1 suna saurare, kuma bambancin ya me ya akwai bambanci sosai a tsakanin mutane. So da shi ta abin yana juyawa ne da yanayin mu'amala, da yanayin ɗan adam, da yanayin rayuwa. An fahimta? Na'am.
Wajen farashin da suke faɗa a yau, sai a ce tsohon zinari, sabon zinari kaza ne. Ya yi daidai wannan?
Ai kuɗi ne, ba da dinarin aka yi musaye ba. Ai ba da ana maganan musayan dinare da dinare, amma tsohon dinare in siya za ka yi ba da dinare ba, da dala ko da kuɗi naira kaza. Sabon dinare a yanzu in siya za ka yi kuɗinsa kaza, ai ya halatta. Kai kaga dama kai, kai kaga dama kai. Dala an fahimta? Shi yasa ba a koyewa malami abin da za a yi tambaya. Shi yasa dama an mai talimi ya faɗa mana a farko kafin ka fara karatu ka shigo hannu waɗa, in ka yi ta'alimi ya gaya maka, sai ce mutum biyu ba a ɓoye musu magana, kuma ba a kaucewa nasihar da suka yi. La yansahani ko in dai sun yi ma nasiha mutum biyun, to kakka saba musu, malami da likita. Faqna'a bi jahalika in jafauta me mu'allima. In dai ba za ka gaya malami gaskiyarka ba, ɓoye masa za ka yi, to ba za ka taɓa barin jahilci ba. Shi ko likita in dai za ka ɓoye ma abin da yake damun ka, ba zai taɓa baka maganin cutar ka ba. Shi yasa ba a ɓoye wa likita cuta, ba a ɓoye wa malami tambaya. Shi yasa akan samu abu da ake kira privacy tsakaninka da malam ko tsakaninka da likita. In ka je wajen likita ko matarka ce, akan ce ta ba da guri da Allah, ki yi haƙuri za mu gan shi, in dai zai iya bayani da bakinsa. To matarka ma ba so ake ta ji me yake damun ka ba, privacy kenan. To hakan ka zo wajen malami za ka yi tambaya, in ba tambayar da take sallah ce ko wani abu ba, abin da ya shafe ka wani abu personal, to ka yi kai da shi ya baka kuma amsa ka riƙe wannan addinin ka ce kawai shi kenan. Saboda shi malami amana ce, ana tambayarsa kamar an ce meye hukuncin Allah ne. Shine Jafaru Sadiq ya ce balagani annal ulama yus'aluna ma yus'alu anhu al-anbiya yawm al-qiyamah. Malami da ya kafa kujera ya zauna malami, to Allah zai masa tambayar da zai wa annabawa. Ana tambayar ka kana ganin wai ka ba da ansa, to hukuncin Allah ne wannan abin. Kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya me ya tambaye ka yadda ya tambaye annabi, haka na yi ko ka ya rasulullah, haka ka gaya musu ya ma'aikina, haka kai ka, to kai ma malami sai an maka irin wannan.
Shi yasa malamai sai da me, sai da taka tsantsan. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu an jaddihi Malik bin Abi Amir anna Usman bin Affan qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tabi'u ad-dinara bid-dinari wala ad-dirhamu bid-dirhami bid-dirhamaini. Wannan hadisi ya zo daga Imamu Malik. Shi kuma Imam Malik hadisin ya same shi ta hanyar da baya kokwantanta, shine balagahu. Akwai balagiyatu Malik, wato hanyar da babu ko babu buƙatar sai na gaya maka isnadi ma, kawai na yadda da ita, wannan magana gaskiya ce, shine balagahu. Hadisi ya zo masa an jaddihi, magana ta tafi zuwa ga kakansa. Shi Imam Malik ya ci sunan wa? Kakansa. Waye ma kakan nasa? Malik bin Abi Amir. Shi Imam Maliku sunan wa aka sa masa? Sunan kakansa aka sa masa, Malik bin Abi Amir, shine kakan Imam Maliku. Dan baban Imam Maliku sunansa wa? Anas. To baban Anas din shine Malik, shi kuma almajirin sayyidina wa? Usmana ne. Yana daga cikin mutum huɗu da suke gawo sayyidina Usmanu wanka. Imam Maliku aka yi samu wannan darajar? Yana daga cikin mutum uku ko huɗu da suka sayyidina Usman wanka, kakan Imam Malik wanda aka sa masa sunansa shine Malik bin Abi Amir, shine mahaifin Imam Malik. To ya ce ya ji wannan magana da baya kokwantanta kai tsaye sai da ta je ga kakansa. Kakansa ya ce Sayyidina Usmanu malaminsa kenan, shine shehinsa Sayyidina Usman bin Affana, kuma da shi aka yi masa wanka, da shi aka yi masa janaza. Yace ya gaya masa wata rana, me yake ce masa? La tabi'u dinara bid-dinaraini, kada ku kuskura ku siyar da dinare ɗaya a ba ku dinare biyu. Haji tambayar ta ba magana kuɗi ake ba, magana dinare da dinare. Kar ku canja naira da naira kuma a samu tafaduli, kar ku yi haka. Wala dirhamu bid dirhamaini, kar ku sai da dirhami ɗaya a dirhami biyu, kar ku sake ku yi wannan. Dirhami ɗaya ka bara baka dirhami ɗaya, wannan za a baka da me? Da wancan. Kaga dai kamar wancan hadisin ne yake me yake fassarawa na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa haddathani an Malikin an Zaid bin Aslama an Ata ibn Yasar an Sufyana ba'a siqayatan min zahabin aw waraqin bi akthara min wazniha, faqala Abu Darda'i: من يعذرني من معاوية؟ أنا أخبره عن رسول الله ويخبرني عن رأيه، لا أساكنك بالأرض أنت بها. ثم قدم أبو الدرداء على عمر بن الخطاب فذكر ذلك له، فكتب عمر بن الخطاب إلى معاوية ألا تبيع ذلك إلا مثلا بمثل وزنا بوزن. Baraka ji waɗanda su da gaske suke bin Allah da manzan Allah, kuma wato la yukhafuna fillahi lawmata la'imin, su kawai Allah suka sa a gaba. Wannan hadisi daga Imam Malik, daga Zaid dan Aslama, shi kuma daga Ata'u bin Yassar. Ata'u bin Yassar, Allah ya kare da gare shi, ya ce Muawiya dan Abi Sufyana, Muawiyatu dan Abi Sufyana sakataren manzon Allah ne, yana daga cikin masu yi wa manzon Allah rubutun wahayi. Kaga dai ai matsayin ya me ya kai matsayi a ce kai kake rubuta manzon Allah wahayi. Yana daga cikin marubuta manzon Allah, kuttabur rasul, marubuta na zamanin annabi. Ba a siqayatan min zabin aw waraqin bi aksara min wazniha. Wata rana bayan wafatin annabi sai ya siyar da ƙwarya ta zinare ko ƙwarya ta azurfa da azurfa irinta, ko ya sai da ƙwaryar zinare da zinare irinta, amma wanda ya siyar sai ya zamana wanda aka bashi maimakonsa ya fi wanda ya siyar yawa. Ba a gane ba misalin da muka yi na ɗazu. Mutum ne yana da ƙwarya ta zinare, nauyin ƙwaryar zinaren bai wuce Zinare 10 ba. Sai ya ce zai sai da shi da zinare, sai ya siyar da shi, aka ba shi wani dinara warwaran dinare 12. Kaga an samu me? Ƙarin dinare guda biyu. Saboda sai ya sai da wannan ƙwaryar tasa, kaga ai ƙwarya ba ce ta amfani, kuma kamar an ƙera zinare ne da ita a ban shan ruwa. Sai ya siyar da ita, aka ba shi dinare waɗanda ba narkakku ba, guda gudan dinare guda 12 a maimakon da shine bi afdala ko bi aksara. Ya siyar da wannan ƙwaryar da zinare sama da nauyin wannan dinarin na wannan ƙwaryar. Yanzu an gane da Allah? Muawiya sakataren Annabi shine yi wannan sauka. To da aka yi faqala Abu Darda, sayyidina Abu Darda, ɗaya daga cikin gwanaye malamai na zamanin Annabi, shi ma Abu Dardai sai ce da sayyidina Muawiya ko Sufyan bin Muawiya, sai ya ce da shi, ko Muawiya bin Sufyan, sai ya ce da shi: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yanha an misli haza illa masalan bi misli. Abu Sufyan, Muawiya, wannan abin da kai ni da kunne na na ji manzon Allah ya ce babu kyau, ya ce kada a yi wannan mu'amalar da kai, in za a canji dinari da dinari to daidai wa daidai ake. Kai kuma gashi har ka samu ƙari, wannan abin da kai ba daidai ba ne. Da Allah an fahimta? Idan yanzu ne mutum ya ce ai tunda dai malam ne yayi to ba ko yana da ko ba haka ba, to su la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Ni na jin da na yi wa Annabi ya fi abin da ka aikata yanzu, kuma ka saba manzo Allah, ba dalilin da zan ƙyale ka, dole in gaya maka gaskiya kawai. So haka wannan abu da kai ba daidai ba ne, Annabi ya hana. Dan Allah an fahimta? Matsayinsa da matsayinsa ne. Eh, shi ma sahabi ne, shi ma me? Sahabi ne. Faqala lahu Muawiya: ma ara bi misli hadha basan. Sai Muawiya ya ce a ai a irin wannan babu laifi, saboda ai shi wannan kamar tsohon dinare ne, wannan kuma sabo ne, ba ganin wannan haƙƙin yake misali. Sai irin kawo mubarrir wanda zai nuna cewa ai abin da ya ba laifi ba ne. Yanzu wannan kuɗi in na bar su sun ya galgale, ƙarshen ta asarar su za a yi, da haka ba rana ba da su sai a bani ƙasa da su, shi ko sai ya je shigar da su a banki. Ba a haka? Ai mubarrir ne. Ni in na bar su yanzu lalacewa za su, ƙarshen ta ba za su karɓu ba, to bara in baka dubu dubun nan, gashi wata wata ɗan fara ƙuncinewa, an yi kaza, ba ni 8,000, ga 10,000, kai ka je ka shigar da su a banki ko a gidan mai. Ba a yi? Kaga ai mubarrir ne mutum ya kawo. Sai ce ai ni a irin wannan ba matsala, maimakon kuɗin su lalace, maimakon ƙwaryar ta lalace, dinarin ya lalace, babu amfani, shi yasa sai ne wannan. Allah ya sa magana ta fito. Misali nake faɗa. Sai ce ai babu laifi wannan, ai ba matsala, dan dai irin wannan ba matsala. Faqala lahu Abu Darda, sai Abu Darda ya kalli Muawiya ya ce: man ya'zurni min Muawiya, man ya'zurni min Muawiya, ana ukhbiruhu an Rasulillahi wa yukhbiruni an ra'ayni, la usakinaka bi ardin anta fiha. Yace kada wanda ya ƙara min wani magana uzuri akan Muawiya, daga yau ba uzuri da wani zai bani akan Muawiya. Ina gaya masa na ji Annabi, sannan yana gaya min wata fahimtarsa ko ra'ayinsa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yau mun raba ƙasa ni da kai, ba zan ƙara zama a inda kake ba. Ni ka ga fitata nan dai inda kake, wallahi na bar shi, ba zan ƙara zama kusa da kai ba. Dan Allah ka ji fa. To ai Muawiya shugaba ne, ko bai zai faɗa da shugaba ba, amma tunda ya gaya masa yaƙi, babu mai amfani cikin musu hubantarsa. Wata rana Abu Sa'id al-Khudri an je makabarta, kawai sai ya ga wani mutum ana jana'iza, ana kawai sai ga mutum yana dariya, ana magana yana dariya. Sai ce a nan kake dariya? Ya ce wallahi daga yau har kuma ga Allah ba zan ƙara kula ka ba. Ni na ji Annabi ya ce wannan abin babu kyau, kuma ka sani Ana janaza kana dariya? Yace wallahi hannu fa duniya ba zan ƙara kula ka ba. Da Allah kaji su wanda suke sunnar da gaske, annabin suka riƙa da gaske. Kawai in ka saba wa manzo Allah an rabu da kai. Yanzu fa sai ce to ni da kai zama guri ɗaya ya ƙare. Sai ya fita ya bashi. Sun maƙadima Abu Darda'i ala Umar bin Al-Khattab. Sayyidina Abu Darda'i bai yi rigima da Muawiya ba, sai ya fita ya tafi Madina wajen Sayyidina Umar dan Khattab ya bashi labari. Fa zakara zalika lahu, ya gaya Sayyidina Umar ga yadda muka yi da Abu Darda, ga yadda muka yi da Muawiya a Sham, Syria. Saboda ni na tafi, na baro shi, ba zan ƙara komawa ba, wallahi ba zan ƙara zama kusa da shi ba. Dan kada fitina ta faru, ka kada a samu mai baraka tsakanin musulmai, haka ake yi. Sai ya taho ya gaya Sayyidina Umar. Fakataba Umar bin al-Khattab ila Muawiya alla tabi zalika illa mislan bi misli wazanan bi wazani. Sai na Umar sai ce ina takarda, aka ɗauko takarda da biro ya rubuta, Muawiya na samu labarin abin da kuka yi da Abu Dardai, wannan abu da kai ba daidai ba ne, kar ka ƙara sai da zinari da zinari sai daidai wa daida, in a ma'auni ne sai ma'aunin yayi daidai wa daida, kar a saki. Ga final decision. Wannan fassara wancan fa maganar da muka yi ne ta wancan satin ta manzon Allah, la tabi'u zaba bi zaba illa bi mislan bi misli. Shikenan sai na Umar haka shi ma ya ba da fatawa. Da Allah an fahimta? To mutum duk da kaga yana sabawa Allah, to abin a nisantance shi. In dai ka tabbatar yana saban Allah kuma har zaka iya gaya masa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ba wai ka sa hannu ka daka ba, a wanda zaka iya daukewa ka ɗauke, wanda zaka iya kawarwa ka kawar, wanda da takarda zaka rubuta ka rubuta, wanda da kai fa in lam tastati fa bi lisanihi, in ba zaka iya ba kai da baki. To Allah abin nan da ake ba daidai ba ne, dan kai dai gaskiya ya saba wa tsarin kaza, ya saba kaza, muna ganin dai da an yi kaza da yafi. Wannan babun shawara ne. Sai aka ce baka isa ba, ka ƙara kuma wannan. To Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri. Shikenan ya fita. Fa in lam yastadi fa bi qalbihi, sai ya ki abin a zuciyarsa. Wa zalika me adaful iman. Kenan sai ga shi ba zai iya ja da shi ba, ya gaya masa bai ɗauka ba, to ya ƙaurace masa. Zama da mai saɓan Allah yana jawo mutum bala'o'i da yawa. Farko dai yana jawo masa gushewar imani a zuciya, zama da mai saɓan Allah, saboda man jalasa janasa, duk wanda ya zauna da wani abu mai irin abun zai irin wannan abu. La tas'al anil mar'i wa absir qarinuhu. Kar ka kalli mutum kawai wai wane ne wannan, kalli da waye abokan zamansa. Fa innal qarina bil qarini yaqtadi, ko la tas'al mar'i wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqarina yaqtadi. Sai ka kalli da wa suke mu'amala, su kenan abokansa, shine zirinsa. So laka jama da mai saban Allah yana kashewa mutum imanin zuciyarsa, sannan yana nesanta shi da Allah, sannan yana sa shi ya zama abokin shaidan. Shine manzo sallama ya ce wanda ya zauna da mai kyakkyawan hali kamar mutum da ya zauna da mai sai da turare ne, ko ba komai in ya tashi za a ji me kanshi, ko da ka zauna da shi kana zuwa da mai turare akwai sa akwai mai kyauta, kawo sai langula maka, sai ya sa maka, kana tawa za a ji kanshi. To wanda ya zauna da mai kyakkyawan hali, in ji annabi, kamar haka yake. Wanda ya zauna da mai mummunan hali kamar mutumin da ya je makera ne ana kira, ya zauna a kusa da gurin, in ya ci sa'a ƙwayar garwashi ba ta yi tsalle ko ƙwan makera ya zo ya dira a jikinsa ya ƙona masa tufafi ko ya ƙona jikinsa ba, to in ya tashi za a ji mai ƙauri a jikinsa. Shi yasa ka kiyayi mummunan aboki, ka kiyayi abokin zama mummuna, mutumin da ba na Allah ba, kuma wanda duk zaka iya gaya masa gaskiya ka faɗa a inda za ta yi amfani. In ka faɗa ba a yi ba to tsallake ka bari kawai, ka bar shi dan Allah. Wa an yuhibba lillahi wa yarda lillahi wa yabghda lillahi. Shikenan, in zaka zauna da shi zauna da shi dan Allah, in zaka ƙi shi ka ƙi shi me dan Allah, in zaka yarda da shi ka yarda da shi dan Allah.
Abin da muka ba ma yi kenan. In ina son sa, ina son sa dan kuɗin sa. In ina bin sa, ina bin sa dan kuɗin sa. In ina tsoron sa, ina shakkar sa dan kuɗin sa. Kawai in kana da kuɗi yanzu kai ne hero. Magana ga ana ta su kai aka wallahi wallahi ranka dai ai saboda kuɗin. Manzo Allah ce duk mutumin da aka ka girmama shi saboda dukiyarsa, Allah zai haramta maka na ni'imarsa. Man ihtarama rajulan bimalihi harramahu Allah ni'matahu, aw kama qala. Wanda ya girmama mai kuɗi dan kuɗinsa kura yake ganin alfarmarsa, manzo Allah ce Allah zai haramta masa ni'imarsa shi kuma. Ya kamata fito da karanta hadisin tun farkon sa har ƙarshen sa. Dogon hadisi ne wannan. Manzo Allah yake ga Salman al-Farisi. Salman al-Farisi yana tambayar manzo Allah, yanzu haka zai yi a girmama mutum dan kuɗin sa? Manzo Allah ce zamani zai zo mutane za su ba abin da suke girmama sai mawadaci. A to ba haka ba ne ba yanzu. Ka dai duba ka ga yadda mutanen mu suke yanzu. Kawai in kana da shi ka fi ƙarfin kowa, sai abin da kaga dama, ba babu mai gaya maka kaji. Ubanka bai isa ba, uwarka bata isa ba, yayyanka ba su isa ba, yan uwanka ba su isa ba, ballantana wasu malamai. Ana faɗa malamai tun da rabu da su da Allah macuta ne. So da ya raina su macutan, wataƙila malaman sun je gurinsa sun cuce shi, saboda sai dinga ganin kowa ma macucin ne. Yanzu wanda duk suke zuwa gurinsa ba zuwa suke dan Allah ba, suna zuwa ne dan kuɗinsa. In ya faɗi magana ya ce ai wannan abin farin ce wallahi haƙƙin yake ranka da haƙƙin yake wallahi. A ai na ga abin yayi baki baki, ce ai ya fi shuni ma ranka da ya fi shuni baki wannan. Saboda kuɗinsa ana ta ladabi, ana ba abin da ya sani, jahili kinne, ba shi da wani capacity a addinin musulunci, amma dukiyar ta sa kawai ana tsoronsa, ana shakkarsa, ana masa ladabi, ana masa biyayya. In Allah ya kamata a karanta wannan hadisin saboda mutane su ƙara samun nutsuwa a cikin zuciya. Na'am, da sauran lokaci ko? Na'am. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullah bin Umara anna Umar bin al-Khattab qala la tabi'u az-zaba biz-zabi illa mislan bi mislin wa la tashfu ba'daha ala ba'd wa la tabi'u al-warq warqi bil warqi illa mislan bi mislin wa la tashfu ba'daha ala ba'd wa la tabi'u al-warqa biz-zabi أحدهما غائب والآخر ناجز وإن استنظرك إلى أن يلج بيته فلا تنظره إني أخاف عليكم الرماء والرماء هو الربا. To, ga abin da muka faɗa dai wancan satin, amma mun ce an ɗan yi sassauci. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imamu Malik, shi ko daga Nafi, shi ko daga Abdullahi dan Umara. Kaga silsilatu zahabi, silsilatu zahabiyya. Anna Umar bin al-Khattab, shi ko Allah dan Umar din sai ya tinkare ce babansa. Kaga hadisin ne na Abdullahi dan Umar daga mahaifinsa. Mahaifinsa Sayyidina Umar yana cewa la tabi'u zaba bizabi, kar ku sai da zinare da zinare illa mislan bi mislan, sai dai zinare da zinare. Wala tashfu ba'daha ala ba'din, kar ku sai, kar ku yi ƙari na wani abu akan wani abu. Wala tabi'ul warqi bil warqi, kar ku sai da azurfa da azurfa illa mislan bi mislin, sai dai ne daidai wa daida. Wala tashfu ba'daha ala ba'din, kar ku ƙara wata azurfar akan wata. Wala tabi'ul warqa bizahabi, kar ku ce za ku sai da zinare da azurfa. Kakkai cinikin naira da dala, ita aka fahimta yanzu da Allah an fahimta. Kakka ce za ka canji naira da dala, ahaduhuma ga'ibun wal akharu najizun. Karka cinikin naira da dala, hannu gashi a hannu da kuma bashi, shine abin da aka hana. Amma ya halatta ka sai naira da dala, ya halatta ka sai naira da riyal, ya halatta ka sai naira da yan. Da Allah an fahimta. Amma me aka hana yin cinikin? Kar ka siya hannu, wato kuɗi hannu da bashi. Ga naira ta 100,000, da Allah ka canja min dala ta 100,000. Sai ce to kawo Zan toma da ita daga kasuwa. Ko ba a yi? Kar ku yi haka kawai, ga naira ya ce ga dala, yadan biyadin, haka ya ce. Sai na Umar da ya faɗi wannan sai ce kada a sai da hannu yanzu, hannu kuɗi yanzu da in an jima. Sai ce wa inistanzaraka ila an yalija baitahu, ba magana ya je kasuwa ba, ko maganar kawai da Allah jira in shiga gida in ɗauko, kar ka yadda da wannan. Na zo ƙofar gidanka zan yi cinikin naira da dala, da Allah ya ce ina da ita, sai ce to gashi kirkirkir, ya lissafa ya ce bara in ɗauko maka. Kar ku yi haka, riƙe kuɗin ka in shiga in ɗauko dala. Allah ya sa an gane. Kada ku yi cinikin naira da dala hannu kuɗi yanzu da cewa sai an jima zan baka kai kuma, kada ku yi wannan cinikin. A yadan biyadan, gashi gashi. Sai na Umar ya ce ƙarshe da zai ce ko da ya ce jira ni in shiga gida in ɗauko maka, to ka ku yi wannan cinikin. Sai na Umar ya ce fala tunzirhu, kar ku saurara, babu wannan mu'amala. Inni akhafu alaikum rama. Sai na Umar ya ce tsoron riba nake muku. Warrama'u idraji kenan, tafsirin rama. Ita rama'u din arriba, ita ce riba. Ashe cinikin naira da dala da jinkiri shine riban nasi'a, ta shige shi, ribar jinkiri. Yasa da ranka da canji nake so na nawa ne, ai kaza, to gashi, to ga kuɗin ka, ai transfer zan, to bismillah wani, ai gashi na tura, ga abu na, okay, to gashi wannan, sa hannunka kawai, so ka lafiya, shikenan. In ko ƙasashen waje ka je kamar ɗan Saudiya, kana miƙawa yana miƙo maka, ba zai karɓi kuɗin ka sai ya ƙirgo maka, sai ya ajiye, kana miƙawa nan kuma yana tura maka. Sarfin yadda suke yi. So haka ya halatta a canji naira da dala, ya halatta a canji dala da naira, amma me? Yadan biyadin. Amsa ta fito cewa in kawo maka zuwa da yamma zan tuma da su daga kasuwa. Eh. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال: لا تبيع الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، ولا تشف بعضها على بعض، ولا تبيع الورق بالورق إلا مثلا بمثل، ولا تشف بعضها على بعض، ولا تبيع شيئا منها غائبا بناجز، وإن استنظرك إلى أن يلج بيته فلا تنظره، إني أخاف عليكم الرماء، والرماء هو الرباء. Wannan dai kamar hadisin da ya gabata ne daga Abdullahi dan Umar, kamar yadda aka faɗa, sai na Umar Allah ya ƙara gare shi ya ce kar ku sai da zinari da zinari sai daidai wa daida, kar ku yi ƙari ko ƙaƙa akan wani, kuma kar ku sai da azurfa da azurfa sai daidai wa daida, kar ku yi ƙari akai, kar ku sai da wani abu ga'iban binajizin, kuɗi hannu da in an jima, kar ku yi wannan cinikin. In an jima zo da naka, ni ma na zo da nawa. Ko da mutum zai ce jira ni in shiga gida, ya ce kar ka jira shi, ina ji muku tsoron afkawa cikin riba. Rama'u ita ce arriba'u. Wa da sani an malikin annahu balagahu an al-Qasim bin Muhammadin annahu qala qala Umar bin al-Khattab: ad-dinaru bid-dinari wad-dirhamu bid-dirhami was-sa'u bis-sa'i wa la yuba'u al-kali'a binajiz. Imam Malik Allah ya karda gare shi ce na samu wannan hadisin ta fuskar da bana kokwantanta, kuma ya karɓa ne zuwa ga Qasim bin Muhammad. Waye Qasim? Ɗaya daga cikin fuqaha sab'atu na Madina, mutum bakwai da duk fiqhun malaman Madina ya koma wajen su. Wa huzun Ubaidullahi Urwatu Qasimun. Sai na Qasimu shine na ciki. Shi sai na Qasimu ɗin nan dan Muhammad ne, Muhammad dan Abubakar Siddiq, saboda ka jikan sayyidina Abubakar ne shi ma. Malan ka ji daraja da girma fa akwai dalili. Wa kana abuhuma salihah. Iyaye su suke siyo ƴaƴansu daraja da mutunci. Saboda in kai na ƙwarai, kai na gari, yasa mai talimi ya ce idan baka zama malami ba to ka hidimta wa malami, Allah yana alfarma a cikin wanda yayi wa malami hidima. Haka mai talimi ya ce to wajibi a zuriyarka Allah sai ya fitar da alherin da kai a baya. Kisa galibi da yawa an kaga mutum yana yin wani abu to baya ba wato ainihin kasabinsa ba ne mafi yawa, na baiwa ne daga kuma kabirin an kabirin. Iyaye ne suka sayo mutum wannan alfarmar. Iyaye ne yawanci suka siyo mutum irin wannan alfarmar. Sai ga Allah ya sa a cikin 'ya'yan, Allah ya ba da mai kaza, Allah ya yi kaza saboda mai alfar wa kana abuhuma salih. Shi yasa nagartar iyaye tana amfanar 'ya'ya. Salahul aba'i tanfa'ul abna. Nagartar iyaye wallahi tana amfanar 'ya'yansu, tana amfanar 'ya'yansu. Umar bin Abdul Aziz, khalifa adali wanda aka ce shine cikon na biyar ɗin halifofi. Sayyidina Umar ne ya zaɓo wa ɗansa Abdullahi kakar Umar bin Abdul Aziz. Kakar ya zaɓo masa. Wata rana da daddare yana ran gadi, sai ya ji da daddare wani gida da wata mace da mata biyu suna hira. Ɗaya tana cewa ki ƙara wa nonon nan ruwa mana saboda mu samu riba gobe kasuwa. Sai ɗaya ta ce a'a, Amirul Muminina ya hana. Sai ta ce to Amirul Muminina yana ganin ki ne a yanzu da zaki ce ya hana? Ta ce in baya gani na, ubangijinsa yana ganin mu. Kawai sai wa gidan lamba ya ci gaba da rangadi. Da gari ya waye ya kewayo ce da Allah kirawo masu gidan nan. Aka kirawo, sai ya ce suwa ya ce ai dattijuwa ce da yarta. Wace ce? Kaza ce, ya kaza, ya ganta sosai. Ina yar? Ta ce gata. Ita ce wannan yarki ce, ya aka yi kaza? Jiya da daddare na ji kuna zance, kun ce kaza, kun ce ce eh haka ne. Ce ke me ita? Ta ce to ai in baka nan ubangijinka yana nan, kai kana faɗa mana ne muna ji, muna ji kamar daga saƙon Allah ne ta hannunka ya biyo. Sai ce eh to haka ne, wannan ita ce ta cancanta in haɗa ɗana aure da ita. Shine ya aure ta, ya ba wa ɗansa Abdullahi ya aura, ta haifu. Daga nan kuma aka haifi Abdullahi, wato Umar bin Abdulaziz. Da ya haihu ɗin sai ya sa sunan babansa, shi ma shine sai ake ce masa Khamisul Khulafa, saboda tsantsar adalcinsa. Ya fito daga tsatso mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, irin yadda sai na Umar yake, haka wannan jikan nasa yake. An zo sai na Umar wata rana an ce yana ya sanda aka naɗa shi hilafar manzon Allah, rigar da take jikinsa faci 70 ne a jiki, ita ake kira muraqa'a. Kuma ya ƙi yadda a canja masa, ya ce ita Allah ya ba, me ya hana ku bani kafin in zama halifa? Shi ko wannan ɗan nasa matarsa ce, yana lissafa, ana lissafin kuɗin haraji, dare yayi an kunna a ci balbal, kawai sai ta zo take gaya masa fa abincin gidan nan ya ƙare. Sai ya kashe fitila, sai ce amma ba ki kyauta ba, yaya a hasken fitilar talakawa ina musu aiki zaki kawo min buƙatar gidana? Hasken fitilan ne ba za a gani a mori amfaninsa a gidansa ba. Ba da Allah an gane yanayin abin kwa. Dan me za ta kawo masa buƙata a cikin hasken fitilar a ci balbal wadda aikin talakawa ake a cikinta? Sai ya kashe fitilar. Ya yi tafiya yana daji, kawai sai wani tsuntsu yana ta tsalle, sai ya ce ko shi ruwa yake ji ne, sai ya ce a tsaya da runduna, aka tsaya, sai ya ce a ɗebi ruwa a bawa tsuntsun nan, aka zuba, sai aka tsuntsun ya sauko, sai tsuntsaye suka tatowa suna sha. Sai ce to Allah na gode da baka kashe ni da haƙƙinsu a wuyana ba. Sai ce a ɗauki mutane za a dinga haƙa rijiya daga nan zuwa nan gurin, a dinga ɗebo ruwa ana ba saboda tsuntsayen da suke nan kewaya. Ba ai ba mutane ba, tsuntsayen da suke dajin shi ne aka yi musu rijiya ta da a dinga ba su ruwa, don duk tsuntsun da ya ji shi ruwa ya zo ya sha ruwa ya tafi. Uwarsa ce asalin da kuma wancan kaka nasa. Shi sa manzo Allah sallama ya ce al-irqu dassasu, in za ku yi ku duba wa za ku aura ne, wace ce, saboda ƴaƴayenku. To a nan abin da ya faru kenan, sai na Umar ya ce ina jiye muku me riba, ina jiye muku riba.
Qasim dan Muhammad shine jikan sai na Abubakar As-Siddiq. Na haka in an ga ya zamanto ɗaya daga cikin manya-manyan gwanayen malamai a duniya, ba za a yi mamaki ba, saboda muƙamin mahaifinsa ko kuma kakansa. Annahu qal, Muhammad dan sayyidina Abubakar ya ce, qala Umar bin al-Khattab. Kaga ya kawo magana Sayyidina Umar, kaga babu rigima kenan tsakanin su. A ce yayan sayyidina Abubakar ba sa jituwa da Sayyidina Umar, ba haka ba ne ba, gaskiya babu wannan magana. Qala, sai ce qala Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar yana cewa ad-dinaru bid-dinari, dinare da dinare, wad-dirhamu bid-dirhami, ay cinikin dirhami da dirhami, was-sa'u bis-sa'i, ay cinikin wato sa'ar abinci da sa'ar abinci, wala yuba'ul kali abinajiz, kada a sayar da abin da yake awo za a yi da abin da yake zubo, baya halatta. Dinare da dinare babu bambanci, azurfa da azurfa ko dirhami da dirhami ba bambanci. In za a ba da kwanan abinci ɗaya, a ba da wannan kwanan to daidai wa daida. Na baka shinkafa 'yar gwamnati, wajibi ka bani shinkafa 'yar Garko kwano ɗaya, ba bambanci a ciki. Dan Allah an fahimta, ba bambanci. Kuma ba kada a siyar da abincin da yake zubo da wanda za a yi awo. Ni gashi wannan na zube shi, shinkafa ce kawai ba san adadinta ba, ba ni buhu 3 a maimakon wannan shinkafar. An fahimta? Baya halatta. In dai har za a auna to amma ga Ismaila ko 'yar Tudun Wada buhu 12 don tafi ƙwari, zan baka 'yar Kura a samu ba. Na? Me yasa ba ta faduli? Saboda jinshincin su mece ce? Shinkafa sunanta.